Asali namiji shi ke limanci ga mace. Ƙa'ida, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mata suke jagoranci, maza suke jagoranci akan mata. Wannan kuma mace ta so ko bata so ba, ko ki yarda ko kar ki yarda, oho, Allah ya sa maza gaban mata. Haka ake, haka za a rayu, kuma haka za a mutu. Saboda ka san akwai feminist yanzu masu yi ma mata wasa da hankali, cewa babu bambanci tsakanin namiji da mace, ai daidai wa daida ne. Kuma wallahi su da kansu sun sani, za su iya taruwa su 40 kaɗan gari guda ya watse su. Haka ne ko ba haka ba? To me yasa ba za su zama ɗaya su da maza ba a nan? Ta sani a ƙarhin damtse, ita ba walaisa zakaru kal unsa, namiji ba tsaran mace ba. To da haka asali jinsin maza Allah ya fifitar da shi akan jinsin mata, ta yadda inda aka zo aka samu ga namiji ga mace, to namiji ne jagora. An fahimci wannan? Namiji ne jagora, shine asali. In aka zo rabon gado, asali idan tsakanin 'ya'ya ne ko abin da ya kama da wannan, lizzakari mislu hazzi al'unsayin, za a ba namiji kaso 2, a ba mace kaso 1. Amma yanzu wajen biyayya da uwa da uba, haƙƙin wa ya girma? Haƙƙin uwa ya girma, nan mace ita ce gaba. Da haka komai a aje shi a wurin shi, komai a aje shi a wurin shi. Abinda da yawa cikin mata ba su fahimta shi ne, waɗannan matan da ke zuga ku ko turawan da ke zuga ku cewa ana walaƙaitar da ku, ba a girmamar da ku, ana ƙasƙantar da ku, da kun san darajar da musulunci ya muku ta haƙiƙa, da kun gane cewa wallahi ba gaskiya ba ne. Tunda yanzu misali, wadda za ta ce a babin zamantakewar aure, mace ba dole ba ne ta yi maka dahuwa, ba dole ba ne ta yi sharar gida, ba dole ba ne ta yi mashin hida, ba dole ba ne ta kai ma ruwan wanka. Sannan kuma baka da yancin ka hana ta ta yi aiki, ta yi ta yi aiki duk lokacin da take so. Sannan kuma bayan wannan, in ta ga dama ta aihu, in ta ga dama kar ta aihu. Waɗannan duk haƙoƙi ne da ake so a ba mace. To daga ƙarshe sai ka tambayi kanka, kamar yadda muka saba gai, su a wajen mutanen nan wai me aikin mace a cikin gida kenan? An ce ba ta yi ma dahuwa, ba ta yi ma shara, ba ta yi ma shinhiɗa. In ta ga dama za ta je ta yi aiki, baka da yancin ka hana ta. In ta ga dama aihuwa ɗa guda ɗaya biyu, in shine shuwa ɗinta, zaɓinta, haka za a yi. Kwanciya ma ba dole ba ne ka matsa mata. In ta ji ta gaji ko ta ji ba ta sha'awa, ba dole ba ne ta yi. Daga ƙarshe meye aikinta a gidanka? Kawai suna so namiji ya zan ɗan dako ne kawai. Yawa, ƙarshen ta kenan, kai ne zaka zama wani wahalalle. Ko ga misali sun ɗauko su ce annabi yana yi ma mata aiki. Na'am, haka ne, annabi yana taya matan shi aiki. Amma wannan tayawa ɗin haƙƙi ne ko kyautatawa ne? Kyautatawa ne, ba haƙƙi ba ne. In ya ga dama zai miƙe ƙafa, kina shara, kina wanke-wanke, kina dahuwa, aikin ki ne. Kamar yadda shi ma sai ki miƙe ƙafa ya ta kasuwa, ya je ya dako ko abin da zai yi, ko ya ta je service ɗin shi, ya yi abin da zai yi, ya kawo abinci, ƙafar ki miƙe. An fahimta? To ya kamata mutane su fahimci cewa waɗannan mutanen ƙoƙarin kashe muku aure ne suke, ba ƙoƙarin rayar da auren ku ba. Saboda ni a yadda nike shi a raina, in dai zan auro mace, in biya kuɗin sadakin ki, in an zaunar da ke gidan da zaki zama, in biya kuɗin wuta, in biya kuɗin ruwa, in kawo buhun shinkafa, in baki kuɗin kayan miya, in baki da lahiya ni ne magani. Amma in ce i dahuwa, ki ce a malam ka nemo mai dahuwa. Ba za ki dahuwa ba, to za ki je gidan ubanki in nemo mai min dahuwa. Bakin ta kenan. Yau ni bawan gidanku ne? Rayuwar aure ba ni ruwa in baka inuwa ce. Ki kyautata min ne in kyautata miki. Yawwa, wadda zan ɗauko ta yi min dahuwan nan, sai in aure ta, ke ki tahi. Yawwa. Sannan kuma mata ku fahimci wani abu. Buƙatar ku a wajen namiji ba mai iya muku sai namiji. An fahimci wannan? Buƙatar ya mace ga namiji ba wanda zai iya ta a duniya sai namiji. Kamar yadda buƙatar namiji a wajen ya mace ba wanda zai iya ta sai mace. Kenan kina da buƙatar namiji, kin so ko kin ki. Masu cewa auren ma ba dole ba ne, saboda tana ganin ita mai arziki ce ko ta waye, ita ba ta son ta shiga ƙangin bauta, ba namijin da zai mallake ta. Da haka auren ma ba dole ba ne, na zaɓan ma kaina ba zan yi aure ba, kar wani namiji ya zo ya yi deranje na. Allah, ƙarya kike yi. In dai lahiyar ki kalau, kina da sha'awa, in baki aure ba, to sai dai in kin bi wata hanya ta daban, ko ki bi hanyar zina.
Ko in ke ramma mazan ne gaba ɗaya har zina baki, sai dai ki koma istimna'i. Amma ƙarya kike gice ke baki da buƙatar namiji, dan tsarin halittar da Allah ya miki da kike buƙatar namiji. Wannan ya kamata kowa ya san da shi.